ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan yammaci na Talata, 29 ga watan Jimada Thani na shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan 12 na shekara ta 2024 miladiyya. Allah ya sake kaddara haɗuwar fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidus Sunna, da ke nan Dorawa Road a Old GRA a nan cikin garin Bauchi, a munasabar ci gaba da wannan darasi namu na karanta littafin La Ilaha Illallah na babban malamin nan Abu Abdullahi Muhammad bin Sa'id Raslan hafizahullah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu wajen karanta daidai, fahimtar daidai tare da yin aiki da daidai. Allah Maɗaukakin Sarki ya riskar da mu zuwa ga makoma da ya tanada domin mutane masu aiki da daidai. A darasin da ya gabata mun faro ɓangare na biyu na wannan littafi, shine ɓangaren sharuɗa na La ilaha illallah, bayan mun tattauna akan ma'anarta. To amma gabanin mu fara tattaunawa akan su waɗannan sharuɗan, marubucin littafin ya sake yin muƙaddima ko shimfiɗa wannan gaba na biyu na littafin, yadda ya zamo abubuwan da muke ji kamar tunasarwa ne, duk da cewar akwai wasu abubuwan da bamu ji su a baya ba waɗanda suke da alaƙa da ma'anar ita wannan kalmar. Satin da ya gabata mun tsaya a daidai kan gabar da malam ya yi bayani akan cewar lallai wannan kalma ta La ilaha illallah, bawa mai imani yana da tsananin bukatuwa zuwa gare ta fiye da bukatuwa irin na yadda gangan jiki yake da shi zuwa ga abinci da abin sha. Ruhin ɗan adam da zuciyarsa suna da bukatuwa zuwa ga wannan kalmar ta La ilaha illallah domin tabbatar da samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Domin duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ko da ya bashi wani abu na nutsuwa da kwanciyar hankali ba ta hanyar ɗamfara zuciyarsa a tattare da mahaliccinsa Allah subhanahu wa ta'ala ba, to lallai ya sani cewar wannan nutsuwa da kwanciyar hankalin nutsuwa ne da kwanciyar hankali ba mai dawwama ba, ba na dindindin ba. Don haka yake bambanta daga mutum zuwa mutum da yanayi zuwa yanayi da kuma lokaci zuwa lokaci. Amma samun kwanciyar hankali da nutsuwa na dindindin yana ga wanda ya ɗamfara zuciyarsa da imaninsa ga mahaliccinsa. Allah ya sa muna cikinsu. So sai malam ya ci gaba da cewa wa ma'ana shahadat, bismillahir rahmanir rahim, yace wa ma'ana shahadati an la ilaha illallah al-i'tiqadu wal iqraru annahu la yastahiqqu al-ibadata illa Allah waltizamu dhalika wal amalu bih. Ma'anaha ijmalan la ma'buda bihaqqin illa Allah, wal uluhiyyatu ma'anaha al-ibada. ومن هنا غلط كثيرون في تفسير لا إله إلا الله وفسروها بغير تفسيرها. Malam yake cewa wa ma'ana shahadati Allah ilaha illallah, ma'anar shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shine al-i'tiqadu wal iqraru annahu la yastahiqqu al-ibadata illa Allah, shine kudurtawa tare da furutawa da tabbatarwa cewa babu wanda ya cancanci bauta sai Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai. Waltizamu zalika, da lazimtar hakan, wal amalu bihi, tare da yin aiki da hakan, kamar yadda dai bayanai akan haka sun gabata. Ma'ana ha ijmalan, malam yace ma'anan shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah a dunkule cikin harshen Larabci shine ka ce la ma'buda bi haqqin illa Allah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ko babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah. Shine fassara ko ma'ana na kalmar la ilaha illallah, shine ma'ana la ma'buda bi haqqin illallah.
Wal uluhiyatu, kalmar al uluhiyya, malam ya ce ma'anaha, ma'anarta al ibada, shine ibada, shine bauta. Sai dai malam ya ce wa min huna ghalida kathiruna fi tafsiri la ilaha illallah. To daga nan ne kuma aka samu da yawa da suka shiga cikin rudani da rikita-rikita akan haƙiƙanin fassarar la ilaha illallah, wa fassaruha bi ghairi tafsiriha. Waɗanda suka shiga cikin rikita-rikita da rudanin sai suka ɗora fassara ita wannan kalma ta la ilaha illallah ɗin ba da haƙiƙanin fassarar da ya cancance ta ba. Qala Shaykhul Fawzan wa min dhalika awwalan tafsiru ahli wahdatil wujudi li kalimati tauhid. Sheikh Fauzan yake cewa daga cikin waɗanda suka yi fassara wa la ilaha illallah, waɗanda suka ruɗe suka rikice ba su yi mata fassarar da ta dace ba, akwai na farko ya ce tafsiru ahli wahdatil wujud, tafsirin wasu mutane da ake ce musu ahli wahdatil wujud. Ahli wahdatil wujud su ne waɗanda idan za ka fassara su sai ka ce su ne waɗanda suke fassara cewa komai ma Allah ne. Ma'ana sun maida dukkanin ababe a matsayin abubuwa guda ɗaya ne. Abubuwa kuma kala biyu ne, kamar yadda za mu ji a cikin karatu. Dole ka bambanta, akwai mahalicci akwai kuma halittu. To su ahlu wahdatul wujud su kuma ba sa irin wannan fayyacewan ko irin wannan bambancewan. Kawai dukkan al'amura ko dukkan abubuwa kawai simfi ko nau'i ɗaya ne kawai, babu wani a ce ga halittu sannan ga mahalicci, a'a. To su wannan ahlu wahdatul wujudi, malam ya ce kabni arabiyyi wa amsalihi yaquluna la ilaha illa Allah la ma'buda illa Allah aw la ilaha mawjudun illa Allah. Wa ma'ana hadha anna kullal ma'budati hiya Allah subhanahu wa ta'ala, wal wujudu indahum la yanqasimu ila khaliqin wa makhluq, huwa kulluhu huwa Allah. Wa hadha ma'ana annahum ahlu wahdati al-wujud yaj'aluna al-wujuda yattahidu wa la yanqasim, kulluhu huwa Allah. Mahama abada al-insanu min shay'in fa innahu qad abada Allah, alladhi abada al-baqara walladhi abada as-sanama walladhi abada al-hajara walladhi abada al-bashara walladhi abada al-mala'ikata, kulluhum ya'buduna Allah li'anna Allah huwa al-wujud al-mutlaq. Abinda su waɗannan ahlu wahdatul wujud waɗanda suke kaddara cewa komai, dukkan komai kawai abu ɗaya ne. Malam ya ce kabni arabi, kamar misalin Ibn al-Arabi wa amsalihi da misalansa, ya ƙuluna su ne waɗanda suke cewa la ilaha illallah, fassararta shine a ce la ma'abuda illallah, ma'ana babu abin bautawa sai Allah. Jama'a, ai akwai bambanci fassarar da muka yi wa la ilaha illallah ko tun daga faro karatunmu har zuwa yanzu. Su suna cewa la ma'abuda illallah, mu kuma muna cewa mene? La ma'abuda bi haqqin illallah. Su suna cewa babu abin bauta sai Allah, mu kuma muna cewa babu abin bautawa da gaskiya ko babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah. Jama'a, akwai bambanci a tsakanin biyu? Me bambancin to? In mun fahimta, nan mun sa cancanta ko kuma mun sa bautawa da gaskiya, su kuma sun cire wannan. To idan ka cire wannan kalmar cancantar, ka cire abin bautawa na gaskiya, misali sai ka ɗauki misalin fassarar da suka bayar cewa la ma'abuda illallah, babu abin bauta sai Allah, wace ma'ana za ta baka? In dai kun fahimci abin da saƙon da malam yake so ya isar mana, wace ma'ana za ta bamu?
Za ta ba da ma'ana amma ba a hanyar da ya dace.
Eh, me ma'anar?
Kawai Allah ne za a bauta wa, to waye Allah? In muka taɓa haka ko kuma eh waye Allah?
Yawwa, idan ka ɗauki ma'anarsu babu abin bautawa sai Allah, to ma'anar da zai baka Shine duk abin da kaga wani na bauta masa to Allah ne. Jama'a mun fahimta? Babu abin bauta sai Allah. To duk abin da kaga wani na bauta masa to ya zama Allah ne kenan. Shine fassarar su. Amma fassarar da ta dace, wacce tun daga farkon karatunmu a kanta muke, shine babu abin bautawa da gaskiya ko babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah. Ya bambance tsakanin wannan fassarar da fassarar su ma'abuta wahdatul wujudi kenan. Jama'a mun fahimta ko? Ko kuma su ce, malam ya ce aula ilaha mawjudun illa Allah, ko kuma su fassara da cewa babu wani Allah da yake samamme, ba wani Allah da zaka iya samu ka iya tarar da shi a ko'ina, ba wani abin bautawa da zaka iya samu a ko'ina illallah, face sai wannan abin ya zamo shine Allah. To shine malam ya ce wa ma'ana hadha anna kullal ma'budati hiya Allah subhanahu wa ta'ala. In an ɗauki wannan fassarar zai zamo dukkan ababen da ake bauta musu to su din sun zamo Allah subhanahu wa ta'ala kenan, wanda wannan kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Wal wujudu indahum, to abin da zai ƙara fito maka da abin nan da wannan fassarar tasu a fili, da wannan aƙidar sun ta wahdatul wujudi, abin da zai fito maka da shi fili shine malam ya ce wal wujudu indahum, dukkan wani abu samamme a wajensu su wa'annan masu fahimtar wahdatul wujudi, la yanqasimu ila khaliqin wa makhluq, baya rabuwa zuwa gida biyu, a ce ga halittu a gefe guda sannan ga alkhaliq mahaliccin halittun kuma a gefe guda. Su kawai huwa kulluhu huwa Allah, su a wajensu kawai dukkan abin da yake samamme to kawai abu ɗaya ne, ba za a ce ga halitta sannan kuma ga mahaliccin halittun ba, a'a, kawai dukkanin abubuwa abu ɗaya ne. Wa hadha ma'ana annahum ahlu wahdatil wujudi. In dai ka fahimci saƙon da ake ƙoƙari a isar maka, to shine zai sa ka gane cewa ma'anar wahdatul wujud, ma'ana dukkan samammu a wajensu kawai jinsi ko nau'i ɗaya ne, ba wani maganar a cewa ga halittu sannan ga mahalicci, a'a, su dukkanin samammu kawai a wajensu abu ɗaya ne. Yaj'aluna alwujuda yattahidu wa la yanqasim, don haka su suna sanya dukkanin abubuwa da suke samammu abu ɗaya ne, ba wani maganar rarrabuwa na a ce ga halittu sannan ga kuma mahalicci. Kulluhu huwa Allah, don haka duk abin da ka gani kawai su a wajensu wannan abin kawai shi Allah ne. Don haka mahama abadal insanu min shay'in, duk abin da ɗan adam ya je ya runguma ya kama bautawa, kowane irin abu ne, fa innahu qad abada Allah, to su a wajensu wannan abin bautawa Allah madaukakin sarki yake yi. Alladhi abada al-baqara, in ka fahimci abin da suke ƙoƙari su isar, wanda yake bautawa saniya, wallazi abada sanama, da wanda ke bautawa gunki, wallazi abada al-hajara, da mai bautawa dutse, wallazi abada al-bashara, da wanda ma wani mutum ya riƙa yake bauta masa, wallazi abada al-mala'ika, da wanda ya riki mala'iku yana bautawa, kulluhum ya'buduna Allah, su a wajensu masu wannan aqidar duk wa Allah madaukakin sarki suke bautawa. Li'anna Allah huwal wujudul mutlaq, saboda a wajensu duk abin da ka gani kawai zai iya zamowa a ce shi din Allah ne. Jama'a mun fahimta? To waɗanda suke da wannan aƙidar su ne ake kiransu ma'abuta ko kuma masu aƙidar wahadatul wujudi. Komai a wajensu kawai zai iya zamowa Allah. Wallazi yaqulu innal wujuda yanqasimu ila qismaini, to su a wajensu kuma duk wanda ya ce a'a, abubuwa da suke samammu sun rabu zuwa gida biyu ko sun kasu zuwa kashi biyu, khaliqin wa makhluq, dole akwai halittu akwai kuma mahaliccin halittun. To wai in ka zo kai kana gaya musu haka, kana ƙoƙarin ka tabbatar musu da wannan, yaquluna anhu inna hadha mushrik, to sai su ce wai me wannan fahimtar shi mushriki ne. Jama'a muna fahimta? Fala yakunu muwahhidan indahum illa man qala innal wujuda shay'un wahidun huwa Allah. Ba wanda zai zamo wai mai tauhidi, mai aqidar tauhidi a wajensu, sai wanda ya ce ba zai yi a raba abubuwa da suke samammu zuwa gida biyu ba. To su a wajensu shine wanda ya zama mai tauhidi, wai su a fahimtarsu. Don haka kaɗaita Allah su a wajensu shine ka yadda cewa duk abubuwa samammu kawai abu ɗaya ne, kuma wannan abu ɗayan zai iya zamowa shine Allah. Ka ce akwai halitta ko akwai halittu, akwai mahaliccin halittun, to su a wajensu in kai haka wai ka zama mushriki, ka zama mai shirka kenan. Ka zama mai tauhidi a wajensu shine ka yadda cewa dukkanin samammu abu ɗaya ne, ba wani ka raba biyu Ka ce akwai mahalicci, akwai kuma halittu. In ka ce haka, to kai a wajensu mushriki ne. In ka kore hakan, to su a wajensu shine ka zama mai tauhidi. Jama'a, mun fahimta? To shine malam ya ce wannan aƙida ta wahdatul wujud, wanda ya ɗauka a matsayin wannan, to yana daga cikin wanda ya samu rikita rikita akan sani ko fassara hakikanin ma'anar la ilaha illallah. Wa yaghlatu man yaqulu wala ma'budu siwak li'annahu yuwafiqu qawla ahli wahdatil wujud. Haka nan duk wanda yake cewa babu abin bauta sai kai, shi ma in ya faɗi haka, shi ma ya dace da fassarar da su waɗannan suka yi. Li'annahu yuwafiqu qawla ahli wahdatil wujud, ya dace da fassara ko wannan magana ko wannan aqida ko wannan fahimtar na ahli wahdatil wujud. Walau zada bi haqqin, amma a maganarsa inda zai ƙara kalmar cancanta ko abin bautawa na gaskiya ko abin bautawa da gaskiya, fasarat, in ya zo fassarawa sai ya ce la ma'budu bi haqqin siwaka, ya ce babu abin bautawa da gaskiya ko babu abin bautawa bisa cancanta sai kai, to wannan lasahat, to in yayi haka to da maganarsa ta inganta, kuma da fassarar da yayi wa kalmar la ilaha illallah ta inganta, domin ya danganta abin da ya cancanta a danganta zuwa ga Allahu Rabbul Alamin, wanda shine yafi cancanta. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani cewa zalika bi anna Allah huwal haqq, ya ce hakan da kake jin saboda Allah madaukakin sarki shine abin bautawa na gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil, duk wasu kuma da ake bautawa kuma bayan Allah to abin bauta ne na ƙarya, abin bauta ne ba na gaskiya ba. Wa anna Allah huwal aliyul kabir, kuma lallai Allah madaukakin sarki shine maɗaukaki kuma shine mai girma. Jama'a, mun fahimci wannan abin da ake nufi? Mun fahimci saƙon da ake ƙoƙari a isar mana? So mu gane cewar daga cikin waɗanda suka yi fassara wa kalmar la ilaha illallah akwai waɗanda ake kiransu ahalu wahadatil wujud. Me ake nufi da wannan wahadatul wujud ɗin? Su ne waɗanda suke da fahimtar cewa dukkanin samammu, in an ce samammu, ai mun fahimci me ake nufi da samammu ko? Me ake nufi da samammu to jama'a, inda mun fahimta?
Dukkan abin halitta.
Na'am?
Dukkanin abin halitta.
Ba abin halitta kaɗai ba ne. Ai Allah madaukakin sarki ma ya siffanta da samuwa ko? Yana daga cikin siffofin da Allah madaukakin sarki ya siffanta da shi alwujudu. Me alwujudu? Samuwa. Ai Allah madaukakin sarki samamme ne ko? Ko ba haka ba ne? Yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya siffanta da shi samuwa. To halittu su ma waɗanda suke existing ko suke raye, ai su ma samammu ne, ko ba haka ba ne? To wai su waɗannan masu wannan aƙidan wahdatul wujud ɗin, kar ka rarrabe, tunda Allah samamme ne ya siffanta da siffan alwujud, samuwa. Sauran halittu da Allah ya halitta su ma in dai suna nan, ai su ma a lokacin samammu ne. To wai a wajen su kada ka bambance, ka ce a cikin samammun nan akwai Allah wanda shine mahalicci, sannan akwai bayi waɗanda su ne halittun da shi Allah ya halitta. In kai wannan, to su a wajen su ka zama mushriki. Jama'a, muna fahimta? Sai dai kawai ka ce dukkanin samammu abu ɗaya ne, ba su kasu kashi biyu ba. Ka ce wai akwai mahalicci akwai halittu, to ka yi shirka su a wajensu. Mu kuma a aƙidar mu, kyakkyawar aƙida shine ka yadda cewar samammun sun kasu kashi biyu. Haka ne ko? Akwai Allah Maɗaukakin sarki wanda shine mahaliccin halittun, sannan akwai su halittun da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta. Jama'a, muna fahimta? To su masu wannan aƙidar su ne suke fassarar cewa idan ka zo za ka fassara la ilaha illallah, to ka cire kalman haq a cikin wajen da kake cewa la ma'abuda bi haqqin illallah, to ka cire wannan bi haqqin din, kawai sai dai ka ce la ma'abuda illallah, babu abin bautawa sai Allah. To in ka ɗauki wannan fassarar kuma, to abin da muka yi bayani a baya shine zai bayyana maka cewa duk wani abin da ake bautawa masa zai iya zamowa Allah. Wanda kaga ya ce shi wayan nan yake bautawa, to shi wayar ta zama Allah. Wanda ya riki wani ɗan adam yana bauta masa, to wannan ɗan adam ɗin shine Allah. Wanda yake bautawa dutse, to wannan dutsen shine Allah. Saboda mene? Saboda sun ce ai dukkanin samammu abu ɗaya ne.
To salamu alaikum malam, akwai bambanci tsakanin samuwa da wanzuwa misali?
Abubuwa ne guda biyu.
Yawwa, to ai mukan ɗauki fasarar cewa shi Allah wanzaje ne tun kafin a samu samuwa.
Ai siffofin guda biyu ne ko wanda kake karantawa, akwai alwujudu, akwai alqidam, akwai albaqa.
Na'am. Na'am.
To wannan wanzuwan da kake magana shine abin da ake fassara kalmar albaka da shi.
To shi za mu danganta wa Allah.
Ka fahimta? Dole ka danganta wa Allah alwujud, saboda Allah samamme ne. Dole ka danganta wa Allah kalmar siffar alqidam na dawwama, saboda Allah dawwamamme ne. Dole ka siffanta Allah madaukakin sarki da albaka, abin da kake faɗa na wanzuwa. Ka fahimta? Yawwa. Duk wanda ka kore a nan, duk wanda wani ya kore ma Allah madaukakin sarki ɗaya daga cikin wannan, ya samu matsala a aƙidarsa da imaninsa. To su yanzu abin da suke so shine kai a imaninka Allah ya siffanta da siffar wujud, samuwa. Mu yanzu da muke raye, mu ma a yanzu a wannan halin samammu ne ai mu ma. To dole kai zaka bambanta cewa Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta da siffar samuwa, amma shine mahaliccin bayi kuma da suke samammu. Ka fahimta? To su a wajensu in kai haka ka bambance wannan, to sai su ce ka yi shirka. Sai dai ka yadda, ka yadda cewa kawai in ka abin nan waɗanda suka siffanta da siffar samuwa jinsi ɗaya ne kawai, ba wani a ce wai ga mahalicci ga halittu, a'a. To in ka kore wannan kuma ba za a ce ga mahalicci ga halittu ba. To ƙarshe abin da abin zai kai ka shine to duk wanda ko duk abin da aka riƙa a matsayin abin bauta, to wannan abin zai iya zama wa Allah. To shine fassarar su sai ta fito na cewa la ma'buda illallah, shine abin da suke so su kai zuwa gare shi, babu abin bautawa sai Allah. Ma'ana an kaga wani ya riki wani bawa daga cikin bayin Allah, sawa'un wani mutum ne kawai ko wani annabi ne daga cikin annabawa ko wani salihi ne daga cikin salihai ko wani waliyi ne daga cikin waliyai, ya riƙa yana bauta masa, to wannan ɗin zai iya zama wa Allah. Saboda dama ba a bambance samammu cewa akwai mahaliccin halittu sannan akwai halittu ba. Wanda ya bambance wannan to shine ya san ba wani wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai mahaliccin halittu. Allah ya sa mu gane. To shine abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin wannan ayar a suratul Hajj, zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil wa anna Allah huwal aliyyul kabir. Allah madaukakin sarki shine abin bautawa na gaskiya. Duk wasu abubuwan da ake bautawa kuma bayan Allah kuma abin bauta ne na ƙarya. Kuma Allah madaukakin sarki shine maɗaukaki, shine mai girma. To wannan fassaran ahlu wahdatul wujud kenan. Mun ji me yasa ake kiransu wahdatul wujud, saboda sun maida samammu sun zama abu ɗaya. Sai abin nan gaba na gaba, wasu daga cikin nau'o'in waɗanda suka yi fassara wa kalmar la ilaha illallah fassarar da ba daidai ba, shine malam ya ce tafsiru ulama'il kalami li kalimati tauhid, tafsirin malaman falsafa wa kalmar abin nan kalmar tauhidi, kalmar la ilaha illallah. Shine malam yake cewa ulama'ul kalami yaqulun la ilaha illallah ay la qadira ala al-ikhtira'i wal khalqi wat tadbiri wal ijadi illa Allah, wa hadha ghayru sahih, hadha yuwafiqu din al mushrikin. Fal mushrikuna yaquluna la yaqdiru ala al khalqi illa Allah, la yuhyi illa Allah, wa la yumitu illa Allah, wa la yarzuqu illa Allah, wa hadha tauhidur rububiyyah. Malam ya ce fassarar da malaman falsafa suka yi wa kalmar la ilaha illallah, su kuma suna cewa ma'anarta la qadira ala al-ikhtira'i, babu wani mai iko na kirkiran halitta, kirkiran wani abu, wal khalqi da yin halitta, wat tadbiri da jujjuya al'amura, wal ijadi da samar da wani abu, illallah, ba mai iko akan waɗannan abubuwan sai Allah madaukakin sarki shi kadai. To ka fassara la ilaha illallah da wannan cewa babu mai iko akan kirkiro wani abu ko halittar wani abu ko jujjuya al'amura ko samar da abin da da babu a samar da shi, ba mai iko akan wannan sai Allah madaukakin sarki. In ka fassara la ilaha illallah da cewa wannan shine fassarar ta, malam ya ce wa hadha ghairu sahih, wannan ma ba fassara ne ingantacce ba. Me yasa? Yace hadha yuwafiqu dinal mushrikina, domin wannan yayi daidai da addini irin na mushrikai. Fal mushrikuna yaquluna, su mushrikai su ne suke cewa la yaqdiru alal khalqi illa Allah, babu mai iko akan halitta sai Allah. La yuhyi illa Allah, sun yadda babu mai iya rayawa sai Allah. Wala yumitu illa Allah, sun yadda babu mai iya kashewa sai Allah. Wala yarzuqu illa Allah, sun yadda cewa babu mai iya azurtawa sai Allah. Sai malam ya ce wa hadha tauhidur rububiyya. To wannan kuma idan ka fahimce shi shine a cikin nau'o'in tauhidi guda uku da muke da su.
Akwai tauhidul uluhiyya, shine tauhidin kadaita Allah da bauta ko? Akwai tauhidin rububiyya, shine tauhidin kadaita Allah madaukakin sarki da ayyukansa. Sannan kuma akwai tauhidul asma'i was sifat, tauhidin kadaita Allah da sunayensa da siffofinsa. To wannan fassarar da malaman falsafa suka yi wa la ilaha illallah ba fassarar la ilaha illallah ba ne, shi fassara ne ko ma'ana ne na tauhidin rububiyya, tauhidin kadaita Allah da ayyukansa. Don haka mushrikai ma sun yarda da wannan, waɗanda Allah madaukakin sarki ya ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Ina zaka tambaye su waye ya halicci sammai da ƙasai, su mushrikai ne, ba wa Allah madaukakin sarki suke bauta ba. Amma inda zaka tambaye su waye ya halicci sammai da ƙasai, za su ce maka Allah madaukakin sarki ne. So wannan tauhidin ba tauhidul uluhiyya ba ne. Kalmar la ilaha illallah kuma tana ƙoƙari ne ta fito maka da ma'anar waye yake da haƙƙin bauta. Mai haƙƙin bautar nan kuma shine Allahu Rabbul Alamin. Don haka su ma malaman falsafa wannan fassarar da suka yi wa kalmar la ilaha illallah ba fassara bace da ta fitar da ma'anar la ilaha illallah, domin sun ba da ma'anar tauhidin rububiyya ne wa la ilaha illallah, wanda kuma wannan kuskure ne. Yana cikin abin da ake so mutum ya ƙudurta ne, wanda yana da alaƙa da la ilaha illallah din, amma a ɗaya daga cikin ɓangarori guda uku. Jama'a muna fahimta ko? To sai nau'i na uku shine tafsiru la ilaha illallah inda al-jahamiyya wal mu'tazila. So akwai jahamiyya da mu'tazila, su ma sun yi fassara wa kalmar la ilaha illallah. Malam ya ce tafsiruha inda haula wa inda man sara ala nahjihim huwa nafiyul asma'i was sifat, li'anna man athbata al asma'a was sifat yakunu indahum mushrikan, wat tauhid indahum huwa nafiyul asma'i was sifat. Su jahamiya da mu'tazila suna daga cikin abin nan firak ko daga cikin ƙungiyoyi, daɗaɗɗun ƙungiyoyi a musulunci waɗanda suka ginu akan bid'a, firak mubtadi'a, ko waɗanda ake kin ɗaukar su a matsayin alfirak dalla, ƙungiyoyi ne waɗanda suke ɓatattu. To su a wajensu, duk da suna danganta kansu zuwa ga musulunci, fassarar da suka yi wa la ilaha illallah su a wajensu da duk waɗanda suka abin nan wa man sara ala nahjihim, da waɗanda suka bi hanya irin tasu, suka ɗauki fahimta irin tasu, su a wajensu mai tabbatar da la ilaha illallah ko tabbatar da la ilaha illallah a wajensu huwa nafiyul asma'i was sifat, shine a kore dukkanin sunaye da dukkanin sifofi wa Allah madaukakin sarki. Kada ya zama Allah madaukakin sarki yana da sunaye, kar ka yadda cewa Allah madaukakin sarki yana da siffofi. Abinda Allah ya faɗa a Qur'ani, walillahi asmaul husna fad'uhu biha, ba su yadda da wannan ba. Maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na cewa Allah madaukakin sarki na da siffofi, ba su yadda da wannan ba. Duk wani abu na suna ko sifa da Allah madaukakin sarki ya siffanta da shi ko ya kira kansa da shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira Allah madaukakin sarki da wannan, ka kore wannan gabanin Allah. Su a wajensu malam ya ce li'anna man athbata al-asma'a was sifat, wanda duk ya tabbatar wa Allah sunaye wanda Allah ya kira kansa da su, ko manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kira Allah madaukakin sarki da shi, ko siffan da Allah ya siffanta kansa da su, ko manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya siffanta Allah da su, duk wanda ya tabbatar wa Allah waɗannan siffofin, ya kunu indahum mushrikan, to su a wajen su shine mushriki, shine wai mai shirka. Don haka wa tauhidu indahum, su irin tauhidin su, tauhidi hakikanin tauhidi a wajen su, huwa nafiyul asma'i was sifat, shine ka kore wa Allah madaukakin sarki sunaye, ka kore wa Allah madaukakin sarki siffofi. Kada ka danganta wa Allah madaukakin sarki ko ɗaya, ya zama Allah bai da suna, Allah madaukakin sarki bai da sifa.
Allah ma babu su, ba sunansa ba ne.
Eh, Allah ma duk sunaye, kowane suna in dai suna ne ka ɗauke shi a matsayin suna ne na Allah, to ka kore shi gabarinsa. Duk wani abu kuma na sifa da Allah ya siffanta da shi, ka kore gabarinsa. To in kai haka, to kai ne mai tauhidi su a wajensu.
To me za ka ɗauka a matsayin Allah?
Na?
Me za ka ɗauka a matsayin Allah? In babu suna ai babu abu kenan.
Yawwa, to wannan na daga cikin abin da za mu ji a gaba. Duk abin da aka ce babu, bai da suna, bai da sifa, ai an kore shi ne.
Babu shi.
To yana daga cikin abin da ya sa malam ya gaya mana cewar daga cikin nau'o'i na fassarorin da aka yi wa la ilaha illallah akwai waɗanda suka samu ruɗani. To wannan na daga cikin ruɗanin su. Su yanzu ba su riski abin da ka riska ba, cewa duk abin da aka kore masa suna da sifa an kore shi ne duka.
Babu shi kenan.
To su a wajensu kuma wai korewan shine tauhidin, tabbatarwan kuma shine shirka su a wajensu. To sai nau'i na huɗu shine tafsirul hizbiyyin min al-qutbiyyin wal ikhwaniyyin. So akwai wasu kungiyoyi Waɗanda suke ko a ce ƙungiyoyi na Ikhwan ko na Qutbiyyin, ƙungiyoyi ne daban-daban waɗanda su ma suna da irin fassara da ma'anar da suka bai wa la ilaha illallah. Su kuma a wajensu la ilaha illallah ai la hakimiyyata illallah, wal hakimiyyatu kama yusammunaha juz'un min ma'ana la ilaha illallah, li'anna ma'anaha shamilun li kulli anwa'il ibadat. Fa naqulu lahum wa aina baqiyatul ibadat? Aina ar-ruku'u wa aina as-sujud wa adh-dhabhu wan nadhru wa baqiyatul ibadat? Hal al-ibadatu hiya al-hakimiyyatu faqat? Idha kana ma'anaha indakum al-hakimiyyatu faqat, wa aina ma tanfihi min anwa'i shirki? Ya subhanallah, yanbaghi at-tanabbuhu li hadhihi al-umur, li'anna hadhihi al-kalimatu al-'azima hiya al-munajjiyatu min an-nari liman haqqaqaha, wa kullu ad-dini yanbani 'alayha min awwalihi ila akhirih, wa da'watu ar-rusuli wal kutub al-munazzalatu kulluha mabniyatun ala hadhihi al-kalima. Malam yake cewa su waɗannan ikhwaniyyin su a wajensu ma'anar la ilaha illallah shine ka ce la hakimiyyata illallah, ma'ana babu hukuma ko babu hukunci sai na Allah, babu hukuma sai ta Allah. Su ne aƙidar 'yan ikhwan kenan ko ikhwaniyin. Wal hakimiyyatu kama yusammunaha, wannan abin nan ma'anar hukuma ko hukunci ko doka da suke faɗa juz'un min ma'ana la ilaha illallah, wani ɓangare ne daga ɓangare na la ilaha illallah. La ilaha illallah faɗinta ya wuce a tsuke ta da cewa iya hukunci za ta tsaya ko iya abin nan iya hukuma ko gwamnati. Saboda irin wannan duk shine irin gwagwarmayar da za a ce babu hukuma ko babu gwamnati sai na Allah, babu hukuma sai ta Allah. To kalmar la ilaha illallah faɗinta yafi ƙarfin ka tsuke akan maganar hukuma kawai. To shine malam yake cewa wal hakimiyatu kama yusammuna juz'un min ma'ana la ilaha illallah. Wannan maganar hukuma ko wani kafa gwamnati ko kafa daula da suke faɗa, a wannan wani ɓangare ne daga ɓangaren la ilaha illallah. Faɗin la ilaha illallah yafi ƙarfin haka. Li'anna ma'anaha shamilun li kulli anwa'il ibadat. Malam ya ce saboda ma'anar la ilaha illallah ya ƙunshi dukkanin nau'o'in ibada. Don haka idan sun ɗauki wannan, su waɗannan qutubiyyin ko waɗannan ikhwan sun ɗauki wannan a matsayin shine ma'anar la ilaha illallah, malam ya ce fa naqulu lahum, mu da muke da fahimta ko aƙidar da ta sha bamban da tasu, za mu iya mayar musu da cewa mu yi musu tambaya cewa idan kun ɗauka cewa babu hukuma ko babu daula sai ta Allah shine kawai ma'anar la ilaha illallah, to ai kun cancanci mu yi muku tambaya wa aina baqiyatul ibadat, to ina sauran nau'o'in ibadan kuma suke? Aina ruku'u wa aina sujud, ina za mu saka ruku'i, ina za mu saka sujjada, wa dhabhu, ina za mu saka yanka, wa nadhru, ina za mu saka bakance, wa baqiyatul ibadati, da sauran kuma nau'o'i na ibada da duka ake yi wa Allah, su ina gurbin su yake? In dai an tsuke ma'anar la ilaha illallah a iya abin da ya shafi hukuma, a ce babu hukuma sai ta Allah. Halil ibadatu hiya al-hakimiyyatu faqat, shin zai zama kenan ibada duk zai tsuke ya zama babu wani abu a ibada sai abin da ya shafi hukuma kawai kadai, abin da ya shafi mulki da gudanarwa kawai shine ibada? Idza kana ma'anaha indakum al-hakimiyyatu faqat, matuƙar in ma'anar la ilaha illallah a wajenku ba ta da wata ma'ana sai kawai abin da ya shafi hukuma ko daula. Wa aina ma tanfihi min anwa'i shirk, to ina kuma abin da kalmar la ilaha illallah take korewa na nau'o'in shirka, ina kuka saka? Shine mallam ya ce ya subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah. Kalma ce ta abin nan ta mamaki na irin wannan tunanin da irin wannan fahimta tasu. Malam ya ce yambagi tanabbuhu li hadhihi al-umur, ya cancanta mu zama muna faɗakar da kawunan mu akan waɗannan al'amura, domin abubuwa ne waɗanda yake fisgan jama'a da yawa, yana fisgan mutane da yawa, musamman waɗanda suka zama suna da hamasa akan al'amarin addini da maganan kafa daula da maganan shari'a da maganan wane ne. Don aka zo irin wannan abin yana saurin fusgar su. To kalmar la ilaha illallah faɗinta ya fi ƙarfin a tsuke ta akan batun maganar hukuma kaɗai. Malam ya ce li'anna hadhihi al-kalimatu azima, saboda wannan kalma kalma ce mai girman gaske. Hiyal munajjiyatu minan nar, ita ce kalmar da take tseratarwa daga wuta, amma ba ga kowa da kowa ba, liman haqqaqaha, ga wanda ya tabbatar da ita ne.
Ya gasgata ta. Wa kullu dini yanbani alaiha min awwalihi ila akhirih. Dukkan komai na addini kuma yana ginuwa ne akan wannan kalma ta la ilaha illallah tun daga farkonsa har ƙarshensa. Wa da'watur rusuli, aikin da manzanni suka yi ta yi na da'awa da kira zuwa ga abauta wa Allah madaukakin sarki shi kadai. Wal kutubul munazzala, da dukkanin littafan da Allah madaukakin sarki ya saukar, suka zo suka yi ta maganan kira zuwa ga bauta wa Allah madaukakin sarki shi kadai, da hanyoyin da za a bauta wa Allah, da yadda za a yi mu'amala ya zama an dace da yardan Allah. Kulluha, duk waɗannan abubuwan da kaji, mabniyatun ala hadhihi kalima, duka sun ginu ne akan wannan kalma ta la ilaha illallah. Don haka in an samu kuskure ko aka samu rudani da rikita-rikita a sani da fassarar haƙiƙanin ma'anar la ilaha illallah, to daga nan addini ya samu matsala. To shine gaba na biyar, malam yake cewa tafsiru ahli sunnati wal jama'a, sai fassara kuma na ahli sunna wal jama'a akan ma'anar wannan kalma ta la ilaha illallah. Shine malam ya ce la ilaha illallah ma'anaha la ma'budu bi haqqin illallah. Ma'anar la ilaha illallah ɗin nan, ma'anarta shine babu abin bautawa na gaskiya, ko babu abin bautawa da gaskiya, ko babu abin bautawa bisa cancanta. Duk yanda ka ɗauka dai, duk yanda ka fassara, ma'anar dai ɗaya, shine ka tabbatar da bauta ga wanda ya cancanci bautar. Shine wa? Illallah, shine Allahu rabbul alamin. Li'anna al-ma'budati kathiratun, malam ya ce saboda ababen da ake bauta musu suna da yawa. Walakinnal ma'buda bi haqqin huwa Allahu wahda, amma ko abin bautawa na gaskiya ko abin bautawa bisa cancanta, shi kuma shi guda ɗaya ne tak, huwa Allahu wahdahu, shine Allah madaukakin sarki shi kaɗansa. Wa ma siwahu fa ibadatuhu batilatun. Duk wani abin da kuma koma bayansa ne, ma'ana duk abin da ba Allah madaukakin sarki ba ne, to bauta masa, in ma an bauta masa, to bauta masa nan ɓatacciya ce, bauta ne da aka yi shi ba a kan daidai ba. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, zalika bi anna Allah huwal haqq. Wannan abin da kajin saboda Allah madaukakin sarki shine abin bauta na gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil, abin da duk ake bautawa ko ba bayansa kuma to abin bauta ne na ƙarya, wa anna Allah huwal aliyul kabir, lalle Allah madaukakin sarki shine maɗaukaki kuma shine mai girma. Dan haka malam yake cewa fala ilaha illallah, wannan kalma ta la ilaha illallah nafiyun wa ithbatun, ɓangaren ta na korewa, ɓangaren ta na tabbatarwa. Ɓangaren ta da ke korewa shine na kore cancantar bauta ga barin kowa, ɓangaren da ke tabbatarwa kuma na tabbatar da cancantar bauta ga Allah madaukakin sarki shi kadai. Don haka nafiyul ilahiyyati amma siwa Allah azza wa jal, kore cancantar bauta ga duk wani koma bayan Allah mai girma da ɗaukaka, minal mursalin, cikin manzanni, hatta Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, har annabi Muhammad tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, bai cancanci a fiskantar da wani abu na haƙƙin Allah na bauta zuwa gare shi ba. Wa minal mala'ikati, haka nan har cikin mala'iku, hatta Jibril, har da mala'ika Jibril shugaban mala'iku, shi ma bai cancanta a fiskantar da wani abu na haƙƙin bauta na Allah Maɗaukakin sarki zuwa gare shi ba. Fadlan an ghairihima min al-anbiya'i was salihin, ballantana kuma wasu waɗanda ba su ba cikin annabawa da salihan bayi. Wa ithbati halillahi azza wa jal, da kuma tabbatar da cancantar bautan ga Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana idan ka kore ga barin kowa, hadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shugaban bil adam, hadda mala'ika Jibril shugaban mala'iku, ka kore cancantar bauta, ba su cancance shi ba, hakkin Allah ne shi kaɗai, ballantana kuma sauran salihan bayi, sai ka tabbatar da bautan kuma ga Allah madaukakin sarki shi kaɗai. Don haka malam yake cewa wa kalimatu taqwa wa asasu tauhid wal urwatul wuthqa kalimatu la ilaha illallah. Kalmar taqwa, abin da yake shine ginshiki na tauhidi, igiya wacce take amintacciya, wacce duk wanda ya riko da ita za ta riskar da shi har zuwa gidan aljanna. In kana neman waɗannan abubuwa guda uku, kalmar tsoron Allah da ginshiki na tauhidi da amintacciyar igiyan da duk wanda ya riko da ita za ta kai shi har aljanna, malam ya ce kalimatu la ilaha illallah, to ita ce kalmar la ilaha illallah. Dallat ala jami'i aqsami tauhidi, wannan kalmar la ilaha illallah din ta yi nuni akan dukkanin rabe-raben tauhidi guda uku ko, allati dhakaraha Ahlus sunnati wal jama'a, wanda Ahlus sunna wal jama'a suka ambata, ala hadha nahw, suka kawo kamar haka.
Dalalatuha ala al-uluhiyya, kalmar la ilaha illallah ta yi nuni akan tauhidul uluhiyya, li'anna ma'anaha, domin ma'anarta, annahu la mustahiqqa lil ibadati illa Allah ta'ala, babu wanda ya cancanci bauta sai Allah madaukakin sarki shi kadai. Fala ilaha nafat istihqaq al ubudiyyati amma siwa Allah. Kalmar la ilaha ta koda cancantar bauta ga barin kowa wanda ba Allah ba. Bangaren wa illallah, kalmar illallah kuma athbatat jami'a anwa'il ibadati lillahi wahdahu la sharika la, ta tabbatar da cancantar dukkanin nau'o'in ibada ga Allah madaukakin sarki shi kadai bai da abokin tarayya. Tabbatar da wannan shine tabbatar da ainihin tauhidul uluhiyya, ɗaya daga cikin nau'o'in tauhidi guda uku kenan da malam ya ambata mana a can baya, wanda Ahlus sunna wal jama'a suka ambata kuma suka tabbatar. Sai nau'i na biyu, tauhidul rububiyya, shine tauhidin kadaita Allah madaukakin sarki da ayyukansa. Wancan tauhidin tauhidul uluhiyya shine zaka ce kadaita Allah madaukakin sarki ne da ayyukan bayi, saboda ana ce masa tauhidul ibada ne. Tauhidul ibada kuma bayi su ne suke ibada ai. So ayyukan bayi shi zai tabbatar da ainihin wannan nau'i na tauhidin, sun yarda sun kadaita Allah da ayyukansu. Wannan kuma tauhidin rububiyya kadaita Allah madaukakin sarki da ayyukansa ne da shi yayi ya kadaita wajen yin wannan aikin. Shine malam yake cewa ai infiradullahi ta'ala bi khasa'is rububiyyati wa qad dallat kalimatu la ilaha illa Allah ala tauhid rububiyyati ala sabili tadammuni, fa tauhidul uluhiyyati mutadamminun li tauhid rububiyyah, wa dhalika li'annahu la yastahiqu an yufrada bil ibadati illa man kana munfaridan bir rububiyyah, kama qala ta'ala hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas sama'i wal ard la ilaha illa hu. Malam yake cewa tauhidin rububiyya shine infiradullahi ta'ala bi khasa'is rububiyya, shine kadaita Allah madaukakin sarki da duk abin da Allah madaukakin sarki yake banta da shi na siffarsa na Ubangiji mahalicci. Wa qad dallat kalimatu la ilaha illallah ala tauhidir rububiyyati ala sabili tadammun. Lallai kalmar la ilaha illallah kuwa ta yi nuni akan wannan nau'i na tauhidin rububiyya, tauhidin kadaita Allah madaukakin sarki da ayyukansa a matsayinsa na Ubangiji mahalicci, ala sabili tadammun, ta ƙunshi abin a ma'ana zaka gane haka. Fa tauhidul uluhiyyati, domin tauhidin kadaita Allah madaukakin sarki da bauta, mutadamminun li tauhidin rububiyya, ta ƙunshi tauhidin kadaita Allah madaukakin sarki da ayyukan nasa a matsayinsa na Ubangiji mahalicci. Malam ya ce wa zalika, hakan zai bayyana maka ne li'annahu la yastahiqu an yufrada bil ibadati, domin babu wanda ya cancanta a kadaita shi da bauta illa man kana munfaridan bir rububiyya, face wanda ya zama shine ya kadaita da yin halittu. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard, shin akwai wani mahalicci ne koma bayan Allah wanda yake azurta ku daga sama da ƙasa? Sai Allah madaukakin sarki ya ba da amsa da kansa ya ce la ilaha illahu, babu wani abin bautawa bisa cancanta sai shi. Ma'ana kenan babu wani mahaliccin sammai da ƙasai ɗin da abin da ke cikin su kuma ko ba bayansa. Fadallatil ayatu ala annahu la yastahiqqu an yu'bada illa al-munfaridu bil mulki war rizqi wa ghayrihima min umuri rububiyyah. Don haka malam yake cewa fadallatil ayatu ala annahu la yastahiqqu an yu'bada, wannan ayar sai ta yi nuni akan cewar babu wanda ya cancanta a kadaita shi da bauta illa al-munfaridu bil mulki war rizqi, face wanda ya kadaita da mulki, ya kadaita da azurtawa, wa gairihima, da kuma makamantan su waɗannan siffofi da Allah madaukakin sarki ya siffanta da su. Dukkanin mulki na Allah ne, shi kadai yake azurta bayinsa, min al-umuri rububiyya da binnan da kuma sauran abubuwan da Allah madaukakin sarki yake banta da su daga cikin sauran al'amura na ainihin halittu da Allah madaukakin sarki da kuma abubuwan da yake yi na ayyukansa. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, shi dama Allah madaukakin sarki yana cikin hidima ne wa bayinsa a kowane lokaci. Fa kalimatu tauhidi, ita wannan kalma ta tauhidi, tadullu ala tauhidin rububiyyati bi tadammun. Don haka tana nuni akan wannan nau'i na tauhidin rububiyya ne a ma'ana, ta kunshe shi ne a ma'ana. Ma'ana bai fito ƙarara a fili ba kamar yadda tauhidul uluhiyya ya fito fili a ƙarara. Sai nau'in tauhidi na uku, wanda shine tauhidul asma'i was sifat, da malam yake cewa li'anna ithbata wujudillahi aslan Wa ifradahu bil ibadati subhanahu yu'addu ithbatan li asma'ihi wa sifatihi, wa dhalika li'annahu la yutasawwaru wujudu dhatin duna asma'in wa sifatin, li'anna hadha la yasihu illa fi haqqil mumtani'at wal ma'dumat. Kamar abin da dan uwa dazu yake faɗa ko? Tabbatar wa Allah madaukakin sarki ko nau'in tauhidi na uku da Ahlus sunna wal jama'a suka tabbatar shine tabbatar wa Allah sunaye da siffofi. Malam ya ce li'anna ithbata wujudillahi aslan, asali tabbatar da samuwar Allah madaukakin sarki, wa ifradahu bil ibadati subhana, da kuma kadaita shi da bauta, tsarki da ɗaukaka su tabbata a gare shi, yu'addu ithbatan li asma'ihi wa sifatihi. Yin hakan ma ko yadda da hakan ma ana ɗaukarsa a matsayin tabbatar wa Allah sunaye ne da siffofinsa. Wa zalika, malam ya ce hakan li'annahu la yutasawwaru wujudu dhatin duna asma'in, domin ba yadda za a yi ka iya suranta samuwar wani zati amma kuma ka ce bai da suna kuma bai da sifa. Ba yadda za a yi ka iya suranta haka. Li'anna hadha la yasihu, malam ya ce wannan ba abu ba ne da zai taba ƙwaƙwalwa ta taba karɓan shi a matsayin abu mai inganci, illa fi haqqil mumtani'at, sai dai a cikin abin da hakkin abin da suke korarru wanda ba zai taba yiwa su faru ba, wal ma'adumat, da kuma abubuwan da babu su. Al mumtani'at su ne abubuwan da bayan da za ka yi ka iya suranta samuwarsu. Kamar yaya? Misali, ka haɗa abubuwa guda biyu wanda ba za su haɗu ba akan abu ɗaya.
Mutane ma.
Eh, mumtani. Ba yanda za a yi abun ka ce akwai shi kuma yana da sifa guda biyu kuma sifofin kishiyoyin juna, kuma ka ce duka ya siffanta da su. Misali, Mutuwa da rayuwa misali.
Mutuwa da rayuwa.
Misali, sanyi da zafi. Misali, haske da duhu. Dole in ɗaya ya zo kawai ya kori ɗaya ne. Ba yanda za a yi ka ce ga abu a lokaci guda ya haɗa abubuwa guda biyu, da mutuwa da rayuwa lokaci ɗaya, ba zai yiwu ba, mumtani ne. Kamar yadda ba yadda za a yi ka ce ga abu amma a lokaci guda ya haɗa abubuwa guda biyu shi ɗayansa, sanyi da zafi, mumtani ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kamar yadda ka ce ga abu a lokaci guda ya haɗa haske da duhu shi ɗayansa, ba zai yiwu ba. To wal ma'adumat, da kuma abin da babu su kwata-kwata, babu, ba zai ma taɓa yiwuwa ba, korarrun abubuwa ne, babu ma abin. To shine abin da ɗazu ɗan uwa yake faɗa, duk abin da ka kore masa suna, ka kore masa sifa, to ya zama ma'adum ne kawai, babu abin ne kawai shi. Jama'a muna fahimta? Yanzu misali, in ka fahimci wannan abin da kyau, za ka fahimci wani haɗari na aƙidar wasu da suke siffanta Allah Maɗaukakin sarki da shi. Misali, waɗanda suke cewa suna siffanta Allah Maɗaukakin sarki ne, su ce Allah Maɗaukakin sarki baya ƙasa, baya sama, baya kudu, baya arewa, baya gabas, baya yamma. Duk wani ko ina, kowace jiha Allah baya wajen. To a ƙarshe me wani sakamako ne zai baka? Babu. To wannan shine abin da ake kiransa mumtani. So duk abin da in ka kore ma Allah Maɗaukakin sarki waɗannan abubuwan, to ka kore samuwarsa ne gaba ɗaya. Jama'a muna fahimta? To su yanzu wai suna ƙoƙari ne su kore wa Allah Maɗaukakin sarki muhalli, wai kar a ce Allah Maɗaukakin sarki an siffanta shi da muhalli. To shine suke ƙoƙarin kore waɗannan abubuwa duka. To in sun kore duka kuma sun kore samuwar Allah Maɗaukakin sarki ne. Ko kuma su ce Allah Maɗaukakin sarki, suna ƙoƙarin su bayyana siffan zatin Allah misali, sai su ce shi Allah Maɗaukakin sarki ba baƙi ba ne, ba fari ba ne, ba baƙi ba ne, ba ja ba ne, ba kaza ba ne, duk su kore launuka. Sai su ce shi ba mutum ba ne, ba aljan ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne. Duk sai su kore dukkanin wani abu na siffa na zati. Sun kore duk wani abu, to sai ya zama kamar sun kore duk wasu siffofi ne. To a ƙarshe abin da zai baka sakamakon shine babu Allah. To irin waɗannan abubuwa su ne abin da ake ɗaukansa a matsayin wannan abin da malam ya ambata mumtani'at. Jama'a mun fahimta?
To in dai duk wanda ya kore ma Allah maɗaukakin sarki samuwar sunaye, ya kore wa Allah maɗaukakin sarki samuwar sifofi, to kawai ya kore samuwar Allah maɗaukakin sarki ne, don babu wani abu da zai zamo samamme a ce kuma ba suna ba sifa. Jama'a mun fahimta ko? Abubuwan yana da ɗan sarƙaƙiya, amma dai Allah maɗaukakin sarki ya sa mun abin nan mun fahimci saƙon da malam yake ƙoƙari ya isar mana. Duk yadda na yi ƙoƙari in ja saboda mu gama da wannan muƙaddimar na malam, ya zama mako mai zuwa kawai za mu fara ne daga sharaɗi na farko daga cikin shuruɗu la ilaha illallah ɗin, shine al-ilm. Gaskiya lokaci ba zai iya ba mu dama ba, don haka ina ganin za mu tsaya a wannan gabar. In Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu tashi daga kan maganan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, akan wannan kalma ta la ilaha illallah. Abinda muka karanta daidai Allah ya tara mu cikin ladansa gaba ɗayan mu. Abinda muka karanta shi bisa kuskure ko tuntuɓen harshe, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.